Tafiya ya yi zance, to za mu yi kuɗin wani abu hannunku ba to da Allah ya ce, domin a cikin littafin sa mai girma, Suratul Bakara, aya na 20 da 227, ya ce mana: ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'atun wal kafiruna hum zalimun. Yace ya kun taron mu'minai, kaga ba dukkan musulmi ke zama mu'mini ba, amma dukkan mu'mini musulmai.
Don Allah mun
Saboda shi al'umma annabi, kamar yadda Allah ke ce muna mu bayar, to muna ba duk wanda ke tare da mu nan ya kawo ɗan gobe shi, to ga mu nan ɗan abin da ya ke kan shi muna tsaye, sa'annan kuma ga Baba Garba, ga Baba Alhaji Danjuma suna da duk wanda ke da envelope zai yi shigo shi a sa hannunsu. Wan shi ne kiran da aka shi gaya muku domin tunatarwa ne, in ba yi ba kila la'ala wani ya manta ya je da shi gida. Wan shi ne zancen da aka yi na Alhaji Danjuma da babanmu Garba su ne ake jira in sun an yi da za ka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المهجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم. Manya-manyan malamanmu da shehunanmu da khalifofinmu, musamman Maulana Sheikh Al-Imam Usman Nuhu Sharubutu, Baqiyatul Salaf, ɗaya daga cikin abin da ya wanzu mana daga cikin baƙayan Maulana Sheikhul Islam Alhaji Ibrahim Niyas radiyallahu anhu, tare da Maulana Al-Khalifa Sheikh Khalid wanda muke tare da shi da sauran manya-manyan malamai, kowa da sunansa da lakabinsa da kuma abin da Allah ya bashi da baiwa cikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muridai ɗan uwana da masoya Annabi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Alal hakika babu buƙatar da yi magana a wannan wajen sabila da fuskokin da suke nan wajen na malamai da kuma abubuwan da aka gabatar. Kuma kullum muna tare da 'yan uwa a guraren maulidai daban-daban. Maulidi ko a ina aka yi, idan aka ɗauka masu social media suka ɗauka, to ko da a Najeriya aka yi kamar a Ghana aka yi, sabila da waɗanda suke bibiya suke gani. Ma'ana duniya ta zama aulama, wuri ɗaya ake gaba ɗaya. In ba dan kar wanda suka taru da kuma wasu waɗanda suke ganin ya dace ne magana ba, ba dan kar su yi fushi ba, gaskiya da ba zan yi magana ba gaskiya. Amma bisa larura zan yi mana maganganu da ba su shige takaitattu mintoci ba insha Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullum sabo ne a gurin mumini, kuma kullum sabo ne a zuciya wanda yake ƙaunansa. Saboda duk lokacin da aka buɗe maka wani ƙofa cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ga kamar tun da kake ma baka taɓa sanin Annabi Muhammadu ba, tun da kake baka taɓa ganin sa ba, tun da kake baka taɓa jin sa ba. Kamar yadda haka za mu ga hal na waƙi ilimi ya je ya koma maganganun Allah, Alƙur'ani kenan. Alƙur'ani shine kankat Na girman manzon Allah da ɗaukakan manzon Allah, kila za ka ɗauko maganan da wani ya faɗa ne. Amma idan ka koma Alƙur'ani, maganan da Allah mahaliccinsa ya faɗa ne. Idan ka koma Alƙur'ani, magana ne wanda ba ta da farko, sifa ce ta Allah. Ayatu haqqin min ar-rahmani muhdathatun qadimatun sifatu mawsuf bil qidam. Maganganun da Allah ya yi wanda sifa ne na Allah kadimai, a nan za ka na jin bayanin manzon Allah da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Girman da ma ya shige tunaninka, ya shige idrakinka. Wa kaifa yudraku fid dunya haqiqatuhu qaumun niyamun tasallaw anhu bil hulmi. Ya za a yi a iya riskan hakikanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duniya bayan mutane gaba ɗaya bacci suke yi, annasu niyamun idan ma tu in tafa, mutane bacci suke yi. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da mutane suke bacci ya kure duk makaman da hatta idza lam tada sha'awan li mustarqin min al-fudu'i wala marqa li mustalimi akhadta kull maqamin bil idafati ismuhita bi rafi misl al-mufrad al-alami. Sai ya kura makaman lokacin da mutane suna bacci ma ba su tashi ba. Shi yasa burin mai buri ma da haɗaman mai haɗama bai taɓa burin ya je gurin da manzon Allah ya ba. Duk haɗaman mutum ya ishe ka ishara, maƙiyan manzon Allah waɗanda kafirai ne sun yi sayin sun ce duniya ba ta taɓa ido buɗe ido ta ga wani mutum irin manzon Allah ba. Turawa ne a mustashriqun suke ba da wannan shaidan akan manzon Allah, maƙiya musulunci. Shi yasa gaya na yadda za ka je ka ji manzon Allah to alƙur'ani ne. Wajen da Allah Ubangiji yake girmama shi, yake kambama shi, yake ce kuma wajibi ne litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Allah ce in kuka yi imani da Allah, to abin da Allah yake jira ku yi imani da manzon Allah. Manzon Allah ku girmama shi, ku kambama shi, ku koɗa shi, ku yi masa, ku yi ma Allah tasbihi safiya da maraice. Sai kaga Allah Ubangiji da shi kadai yake yin rantsuwa a duk cikin halittunsa. Duk rantsuwan da kaga Allah ya yi, to jawabul kasami din idan za ka duba za ka ga ba zatin abin da aka ambata ba ne. Misali, idan aka ce Allah ya yi rantsuwa a wannan najmi idza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa, mu je mu duba jawabul kasami din, da ka ga dalilin rantsuwan shine ana son a maka ishara ne zuwa ga Annabi Muhammad. Idan muka duba wal fajri wa layalin ashr, dalilin rantsuwan zaka gane ba alfijir din ba ne, amma annabi shi kadai Allah ya yi rantsuwa da shekarunsa 64, ya ce la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Wallahi na rantse da shekarunka, na rantse da rayuwanka, waɗannan kafirai suna cikin maye. Da annabi kadai Allah ya yi rantsuwa. Wani rantsuwa ma idan Allah zai yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kaga ba da iya zatin wani yanayi ne annabi ya shiga na damuwa, saboda Allah ya rarrashe shi sai Allah ya yi rantsuwan. Kamar wadduha wal layli idza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. Wannan suratul duha din sukutun ɗinta ta sauka ne a rarrashin manzon Allah. Ta fara da rantsuwa. Allah ya ce wadduha, wallahi na rantse da lokacin da rana ta dago hantsi, wallahi idza saja, wallahi na rantse lokacin da dare ya duhu. Kana jiran ka ji akan me ake rantsuwan, sai ka ji Allah ya ce ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Jawabul qasami din kenan. Annabi, wallahi Allah ba yayi ban kwana da kai ba ne, kamar yadda kafirai suke ta murna, kamar yadda makiyanka suke murna, kamar yadda ka shiga cikin damuwa saboda kaga kwana 40 wahayi bai sauka maka ba. To wallahi ma wadda aka rabbuka wa ma qala, wallahi Allah bai yi ban kwana da kai, wallahi Allah bai barka ba. Kun ji fa jawabul qasami din shine ma wadda aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka min al-ula. Wallahi abin da Allah ya tanada maka gobe, abin da Allah ya ajiye maka ranar lahira, wallahi ya fi abin da aka baka a duniya. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Wallahi Allah zai yi ta baka baiwan shi, ya yi ta baka kyautarsa, sai ka ce ya isa haka, ya isa haka. Kun ji jawabul qasami din.
Sai kuma aka dawo bayan an yi wannan tasliya, an yi wannan rarrashin, sai Allah ya fara kamar misali zan yi, amma ba haka ba ne. Kamar misali, wato yaro wanda shine ɗa tilo a gurin mahaifinsa, ya zo gurin mahaifinsa kuma mahaifin nasa biloniya ne. Sai me kake so? Ba na maka kaza ba, ba na maka kaza ba. Sai Allah yana faɗa manzon Allah, alam yajidka yatiman fa'awa. Ka tuna mana kana maraya, Allah ya dawo da kai babban da kafi kowa, maraya da kafi kowa daraja, kafi mai uba daraja. Wajen ka balan fahada, ya same ka cikin mutanen da sun bata sun halaka, ya shiryar da su. Wajen ka a'ilan fa'adina, ya same ka cikin talakawa da ba su da komai, ya shiryar da su saboda kai. Duka wannan rantsuwar jawabin sa shine Annabi Muhammadu a rarrashe shi, Annabi Muhammadu ya samu nutsuwa, ya samu kwanciyar hankali. Kai hatta wannan najmi zahawa, wasu al-mufassiruna sun ce annajmu a wurin ana nufin manzon Allah ne, annajmu saqit shine wan najmi idha hawa, na rantse da wannan tauraro idan ya taro. Wasu suka ce wan najmi a wurin kuma sahabban manzon Allah ne annajmu din, saboda Allah yana nuni zuwa ga annabi ya yi kusan yayi intiqali, manzon Allah ya yi kusan yayi wafati, sai Allah ya ce wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma gawa wala wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa. Ya ishe ka ishara dai duk wani abu da zaka tuna a gurinka na girma da tunani, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙetare nan ya shiga. Domin manzon Allah shi kadai Allah ya bashi magana'is na duk wani abun da ba yi da rayuwa, idan manzon Allah ya zo kusa da wannan abun ya rayu, ya zamo mai rai. Annabi shi kadai ya san magnet. Mun san magnet, kuran ƙarfe ko wanda duk abin da ka matsa kusa da shi na ƙarfe ne zai fisgo shi. To duk wani abun da aljamadatu wan nabatatu wal haywanatu, duk wani abun da ba yi da rai, wannan tripod ɗin da kuka kafa kuna ɗaukan abu, idan da manzon Allah zai zo kusa da shi wallahi zai yi magana. Annabi zai hura mishi rai. Wato ƙarfin ruhaniyar manzon Allah ya kai duk wani abun da bai da rai, annabi yana zuwa kusa da shi kawai abun tilqa'iyyar kawai kamar an kunna remote kawai a ga abin yayi motsi. Hadisai ne suka bayyana. Annabi ya hau dutsen Uhudu ya kama jijjiga, dutsen ya kama bari yana makyarkyata. Annabi ya ce ihda, ka nutsu ya kai Uhudu, ka nutsu. Dutse ne ya hau, dutsen ya kama magana yana rawa. Sai da annabi ya ce ihda ya Uhudu fa inna ma alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidani. Ka nutsu kai, ni ne Annabi Muhammad ne a kanka. Kututturen dabinon da annabi yake tabawa idan zai yi hutuba ranar Juma'a, da aka yi wa manzon Allah mimbari sai annabi ya bar taba kututturen. Kun san dai kututturen dabino da shi da benci da muke zama, da shi da waɗannan kujeru da shehunan mu suke zaune duk ɗaya ne, kututture kan bai da maraba. Amma da aka yi wa manzon Allah mimbari annabi ya bar taɓa kututturen nan sai aka ji yana nishi, kowa sai da ya ji nishi. Sai da manzon Allah ya zo ya dafa shi, sai ya dawo cikin nutsuwa ya ce ya Rasulullahi, wallahi kana taɓa ni ina jin daɗi, amma tun da ka bar taɓa ni ya Rasulullah, na shiga cikin azaba da damuwa. Kututturen da biyu yake magana da manzon Allah, kamar ka ce ni na ma rasa da mai dan muku misali, kamar a ce bayro a hannunka ya kama magana. Kaga wannan laisa ma'qul, a hankalinka ba zai yiwu ba. Zira'i da aka kawo manzon Allah abinci, aka saka dafi a cikin abincin, aka yi poisoning din manzon Allah, aka sa ma annabi dafi dan annabi ya ci ya mutu. Naman da annabi ya ɗauko yana ci, kashi yake magana wa manzon Allah. Annabi ya ce ma annabi inni masmumun ya Rasulullah, an sa dafi a cikin wannan misalsalan. Na kawo mana ne don mu gane duk abin da ba yi da rayuwa in annabi ya zo kusa da shi kawai, wato kawai sai ya rayu kawai, sai a ga yana magana. Waɗannan suna da yawa. Ga bishiyar da wani zo ya ce ni ban yi imani da kai ba sai ka ce bishiya ta yi imani da kai. Yana faɗa ma annabi da izgili, annabi ya ce ka je ka ce mata ina jiran ka. Bishiya tana kafe a ƙasa na dabino, ta ciro tushen ta faɗi tana birgima, sai da ta zo ta yi sujada. Ya fi da wata al-ashjaru sajidatan tamshi ilayka ala saqin bila qadami ka'annama sabara sabara bima katabat du'uha min fariqin aklu darhami. Waɗannan ba za su kirguwa, fala tu'addu wa la tuhsa ajaibuha wa la Samu alal insani da samu ba za su kirgo irin waɗannan abubuwan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga dai idan za ka koma zuwa ga mu'jizozin annabawa, za ka ce mafi ban mamaki cikin mu'jiza shine macece ya rayu. Wa zai iya tada macece? Ga Annabi Isa nan, wa ubri'u al-akmaha wal abrasa wa uhyi al-mauta bi iznillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadhakkiruna fi buyutikum. Kaga an magana manzon Allah ba ma ana magana rayar da macece ba ne, an shi da gurin ana maganar kowane irin abu wanda baya cikin nau'o'in abin da suke rayuwa ma, in annabi ya zo kusa da shi wannan abin zai rayu. Sai ka ga duk abin da za ka ɗauko na azaibul umur da girma da daraja da sharafa, wallahi manzon Allah ya wuce. Muhammadu Abdullahi ghairu mushabbahin bihi basharun marra nazari fa sahbi. Annabi babu wani abu da yake kama da annabi a cikin halittun Allah. Wa idh nazara fil khalqi ta'lami annahu ka ahmada lam yunsha wala huwa yunsha. Ka kalli annabi, idan ka kalle shi ka sake kallon sa, kamar yadda Allah ya faɗa wa kafirai: farji albasara hal tara min futur thumma rji albasara karratayn yanqalib ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. To ka kalli annabi, ka sake waiwayawa ka kalli annabi, idon ka ne zai baka labari ba a yi kamar annabi ba, kuma ba za a taɓa yin irin manzon Allah ba har duniya ta ƙare. An yi an ƙare, ba za a sake yi. Shi ne annabi shi kaɗai shi munazzahun an sharikin fi mahasinihi fa jawharul husn fihi ghayru munqasim. Shi kaɗai ne cikin dukkanin mahasin ɗinsa, shi kaɗai ne cikin dukkanin girmansa. Saboda haka dukkanin jawanib da aka halicci mutum, janib na ma'anawiyyar manzon Allah abu ne da ya fi ƙarfin hankali. Janib na madiya hissiyar manzon Allah abu ne da babu wanda ya isa ya gane. Abu da nake nufi da ma'anawiya da kuma hissiya shine ma'anan manzon Allah da yake koyi, ma'anan annabi wanda yake koyi, ma'ana spiritual din annabi, ruhaniyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ma wuce tunanin mutum, ba abu ne wanda za a gane. Me yasa al-Imam Busiri da ya tashi yana faɗa mana mu'jizozin manzon Allah sai ya ce kai bari mu faɗa muku kankat: law nasabat qadrahu ayatuhu izaman ahyasuhu hina yu'adalisun biman. Yace wannan mu'jizozin da ake faɗa muku na manzon Allah wanda da ku ji kanku yayi ringingin ya gagara ganewa, to wannan mu'jizozin ba daidai suke da girman manzon Allah ba, wai an ɗauko ɗan abubuwa ne ɗan muci-muci. Mu'jizozin manzon Allah gaba ɗaya ba daidai suke da makamin annabi ba. Idan annabi zai bayyana mu'jiza a daidai makaminsa, to da za a shiga makabarta a ambaci sunansa kaɗai a ce Muhammadu Rasulullah, ya kai duk wanda yake kwance a kabari ya tashi ya rayu sabila da girman sunan manzon Allah. Amma lam yabtalina bima ta'ayatu qawli bihi hirsan alaina falan naqad waladani. Duk da wannan girman, annabi bai jarrabe mu da abin da hankalin mu zai iya ɗauka ba, saboda yana son mu harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Ayar wa fahmu ma'anahu, fahimtar ma'anansa ya gaji da talikai, shine abin da na faɗa mana. Ma'ana ma'anawiyan manzon Allah ya gajiyar da tunani, balle tunani ya tunani, ya gajiyar da zuciyar da take soyayya, balle ta kura makamu. Wa'iz Baghdadi yana faɗi cikin mutu ya ce akafu qadil umra wa shauqa lam aqdi. Yace wallahi ina tsoron zan ƙara rayuwa na ban ƙara shi fita a cikin mataki na shauƙin manzon Allah ba, ballantana na shiga mataki na wida, ballantana na shiga mataki na wuya, ballantana na shiga mataki na gaba, ballantana na shiga mataki na hawa da khabar da sauransu. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam shine iyaka. Idan an yi maganar shi an rufe ƙofa kenan, ba za a sake ce komai ba, da kurun mus kenan. In aka ce Muhammadu Rasulullahi, to la kalama ba, ba wani magana a bayansa. Kuma ta yadda za ka daɗa gane tabbas in an yi maganar manzon Allah la kalam, magana ya ƙare. Ba an ce annabawa 124,000 aka turo aka ba wa annabta ba? Ba an ce manzanni 313 aka ba wa manzanci ba? Waɗannan annabawan fa kaf sai da suka gama aikinsu gaba ɗaya, sai annabi shi kuma ya zo. A cikin sa akwai wanda ya shekara 1000, Akwai wanda shekara 700, akwai wanda shekara 500, amma manzon Allah shi shekara 64 yayi a duniya gaba ɗaya. Amma wanda suka yi imani da shi an haɗa su sun fi adadin wanda suka yi imani na zamanin sa ba, sun fi adadin wanda suka yi imani gaba ɗaya na annabawa 124,000. Annabi Nuhu ya shekara 1000 yana da'awa, Allah yana faɗa mana wa ma amana ma'ahu illa qalil. Annabi Idris har zuwa kan Annabi Musa. Kuma a cikin annabawan akwai wanda an ba su abin da za su iya jan zuciyar mutane da shi. Akwai wanda mai mulki ne, Annabi Sulaiman, mulkinsa ya kai kai imani da shi, saboda mulki ya ce a ɗauko gadon Bilkis. Asif ibn Barkhaya ya ɗauko gadon kafin ya kyafta idansa aka kawo gadon. Ma'ana ana tasiri da aljanu, ga aljanu, ga ismul azam, ga kofin kun, ga waye, ga waye, ga mulki, ga dukiya. Amma annabi ba da dukiya aka zo aka ja mutane suka yi imani ba. Annabi ba aljanu yake aika ba, sahabbai ne a bayan sa ashidda'u alal kufari wa amam bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Annabi ba tafiyar da Annabi Sulaiman zai yi a wuni ɗaya, idan annabi a tawaji'insa da kuma haka, shi annabi ba da mulki ya jawo wani ba, shi annabi ba da kuɗi ya soyar da wani ba, shi annabi ba da siyasa ba, annabi a haka yake, shi habibun ne mahbubun, ba wani zuciya da take buɗe wanda za ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan zuciyar ba ta amsa ba. A yumkinu man lahu aqlun salimun yara hadha al-jamal wa la yaqumu. Shin mai lafiya, lafiyar mutum kalau, ya ga manzon Allah bai yi imani da manzon Allah ba? Wallahi sai wanda bai da lafiyar zuciya, bai da lafiyar ƙwaƙwalwa. Sai wanda bai da lafiyar zuciya, bai da lafiyar ƙwaƙwalwa. To duk abin da za ka tara ka ce an ba mu annabawa, yanzu Annabi Musa shekara 100 nawa yayi, Annabi Ibrahim shekara 100 nawa yayi, amma dukan su gaba ɗaya in ka tara waɗannan tenuwan annabawa 100,000 da kaza ɗin nan, in ka tara, annabi a shekara 64 ya haɗa aikin gaba ɗaya, kuma an ce duniya gaba ɗaya ta Annabi Muhammadu ne shi kaɗai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce ba buƙatar ka bi Annabi Musa, bai buƙatar ka bi Annabi Isa, bai buƙatar ka bi wani annabi. Burinsa shine ka zo ka bi Annabi Muhammad. Saboda lau kana Musa wa Isa hayyan ma wasi'ahu ma illa ittiba'i. Yau da Annabi Musa da Isa ya su dawo a raye, Allah ba zai karɓi komai nasu ba, sai su juyo su biyo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To lokaci yayi, gashi ana kiran sallah. Mu riƙa manzon Allah da gaske. Kuma abin da zan rufe mana da shi shine, wai dan Allah muna jin cewa soyayyar mu da manzon Allah zai zama hakika jaru na gaskiya, aikin mu daban, aikin manzon Allah daban. Muna shirme a gefe guda, ga abin da manzon Allah yake so yi duk mun kauce a kai na halaye da ɗabi'u da mu'amala da karanta Alƙur'ani da yawan yin zikiri da mu'amala mai kyau da mutane. Muna wani wadi daban, annabi yana wani wadi daban. Muna kuma ikirarin cewa wannan soyayya namu ya kai. Akwai gyara, wallahi akwai gyara. Wallahi duk wanda ya ce yana son manzon Allah, to ya zamo masa lazim. Mutum ba zai iya cika 100% ba, ba kai san ba za ka iya ba, amma wallahi ya zama maka lazim in an ganka a ga manzon Allah cikin lamarin. Ba da hawa ba ne, ba ƙarya ba ne, ba taɓawun ba ne, ba kibriyai ba ne, ba jabaruti ba ne. Malam, ka je ka duba rayuwar Shehu Ibrahim, ya ishe ka duk wani ishara, ya ishe ka duk wani magana. Kawai kana kallon Shehu Ibrahim, ka ja baki kai shiru kawai, magana ya kare, ka samu amsa, ka samu result a gurin. To dan Allah ina kiran ɗan uwana daga ƙarshe, wannan abin da da yawan mun rasa shi, dan Allah mu yi ƙoƙari mu cike gurbin soyayyar mu da ƙoƙarin ɗabbaka halayen manzon Allah, ƙoƙarin ɗabbaka maganganun manzon Allah. Wai shin yaya da a yi ma ka san manzon Allah ba ka san shi ba, ba ka je ka yi karatu ka san irin halayensa, ka san irin zamantakewa, ka san me yake yi, ka san shi fa manzon Allah da addini ya zo mana, da addini ya zo mana. Wannan addini shi ne duk mu tattara zuciyarmu mu ba ma Allah. To ba mu san addini ba, yayi za mu yi mu zamanto mun so manzon Allah so na gaskiya? To ina kiran mu mu daɗa dagewa da neman ilimi, kuma mu daɗa dagewa mu koma mu karanci wane ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Mu zauna da manya-manyan malaman nan wanda su ne ake nunawa wajen halayen manzon Allah, mu kwaikwaye su domin mu samu dacewa. Kuma muna roƙon Allah, Allah ya saka mu cikin ceton manzon Allah. Muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya samu gaishe ranar alkiyama, mu gaishe tun daga duniya. Allahumma kama amanna bihi wa lam nara fala tuharrimna Allahumma ru'yata wa amitna ala sunnatihi warzuqna ittiba'ahu ya rabbal alamin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillahi rabbil.